Mu da ke da Tinubu mu a hannu, Tinubun nan kuma duk abinda kusan gata da zai ma 'yan jihar Katsina wajen bada mukamai mu. Kusan minista nawa ke gare mu a jihar Katsina? In ka zo garuruwan mu ana ba kuɗin siminti na 12,000 ko dubu nawa, gini ake na siminti, a sai rodi, a yi komi. Babu garin da zaka je ka iske an yi jinka, babu garin da za in gobara tashi sai a ƙirga gida 10 na masu danni a kece na gaba saboda gobarar nan ta zo. Yanzu duk an wuce wannan saboda ci gaban zamani. To kuma dan dai dan adam A yau Allah da ya kawo mu sauƙi.
Shi ma wannan duk Bola Tinubu ya kawo shi?
Yau Bola Tinubu Allah ne.
Akwai wani zargi da ake yi, ana magana cewa ku a jihar Katsina 'yan APC kun ce ba za ku yi daga sama har ƙasa ba, in dai Malam Dikko ya wuce to kowa ma ya faɗi. Da gaske ne?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, kamar yadda ka ce, wani shiri jam'iyyar mu ta APC ko kuma da gwamnatin mu ta APC muka yi domin tunkarar zaɓe? To, gaskiya shirye-shirye sun yi nisa, saboda ai ba yau bane, ba wai tun yau ake shirin ba. A tun da mai girma gwamna ya ci zaɓe, daga nan ne muka ci gaba da shirye-shirye, don mun san wannan rana tana iya zuwa. Shi sai aka ci gaba da ayyuka na alheri, ayyuka na arziki, ayyuka wanda talaka ke iya gani directly, aka yi ta yi, aka yi ta yi. Amma ka ce wai yanzu wani shiri muka? A'a, shiri mun daɗe daga ran da duk aka rantsar da shi, tun daga ran nan aka ware shirye-shirye, tunanin in Allah da bayan shekara 4 za mu ƙara koma ga al'umma. Saboda haka nan kuma ba za a koma ga al'umma ba haka nan hannu biyu. Dole aka samu ayyuka na raya ƙasa wanda aka riƙa yi ma al'umma, ko muna ganin su al'ummar na jihar Katsina suna gamsuwa da yadda gwamnatin APC da shi Malam Dikko Umar Radda ke ta yadda shugabanci.
To watakila kun fara shirin, kun fara ɗaurewa, amma ba ku ɗaure sosai ba tunda ya fara saku-saku har wasu sun fara fita.
A ita wannan rayuwa dama ku 'yan jarida ba ku gane cewa ita siyasa kamar mota haya ce. Wani ya shiga, wani ya hau. Yanzu za ka tai da mota haya daga nan zuwa Kano, sai ka ce kawai full lodi kai. To in baka samu full lodi ba, kana neman ba za ka tafi ba. A kana tafiya yanzu nan daga nan har zuwa ɗan zabo, kana ɗauka kana ajiya, kana ɗauka kana ajiya, sannan kuma wannan shigowa. Ita rayuwa ta ɗan adam ai shine ake cewa ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Haka da yadda za ka yi, sai da za ka gyara mu wani lokacin ka ɓata mu wani lokacin da wancan ke kirkirin hita. A to yanzu ba jam'iyya bace ta jihar Katsina? Duk jam'iyyun adawan nan yanzu wanda muke magana da kai, ka saurare mu nan da kwana 7 da ƙara jin, za ka ƙara jin motsi ma jam'iyyun adawa duk sun dawo cikin mu. So wanda kuma suke kallon mu tare da mu, ka san mai ido ɗaya bai gode Allah sai ya gama kawo. Wanda ke kallon abin da APC ta mai ko gwamnatin APC ta mai ba ta mai adalci ba, shi kuma in ya tai ba haƙƙin shi ne, cikakken yanci ne, cikakken yancin shi ne. Wannan kuma shi ake kira demokuraɗiyya. Ba ka iya hana mutane ra'ayinsu ko ya za ka yi da su. Ai duk yadda za ka yi, duk abin da za ka yi, shi wani lokacin da ka gyara ma, wani lokacin ka ɓata ma.
Amma ka buga misali da mota haya, wani ya hau, wani ya sauka.
Wani ya sauka.
Baka gudun watakila kafin lokacin yayi kuwai ga cikin babu kowa.
Yo, ai masu hawan sun yi yawa, sun yi masu saukar yawa. Masu hawan mota haya yanzu a jam'iyyar APC sun yi masu yi ta yawa. Ka je ka diba, kai assessment tun daga manyan mutane. In bacci ma yanzu ban san in preempting kaina, nan da kwana 7 ka saurara ka ji wace jam'iyyar adawa kuma ke motsi a jihar Katsina, wane ne jigonta, wane ne uban tahiyarta da za a ce yau gashi shine jam'iyyar adawa. Duk sun yarda da cewa Malam Dikko Umar Radda na iya kayin shi, gwamnatin APC na iya kai, kuma sun yarda wancan jam'iyyu na adawa shiri ta yi yawa cikin su. Komin kake son kai adawa, dole sai da jam'iyya. In ko babu jam'iyya, babu yadda za a yi ka yi ta. Yanzu jam'iyya ta misali, in buga misali, duk da ni na daina maganganu kan jam'iyyun adawa saboda yanzu suke ma kan sayar ɓangaren ADC ko ina akwai dan takara biyu a kowace takara. To wannan takarar guda biyu, ya za a yi sorting out ɗinta? Ita kanta rigima ce.
Wannan ma an yi zargin cewa ku jam'iyyar APC
To duk ba to ai tana cikin siyasa. Kana ne kawai dan mun za gwamnati sai mu ƙyale ka zauna lafiya, ko kuma mu ƙyale ka. To me ne layin? Me ake ce mu siyasar dama?
Da gaske Ku ne kuke masu kutun
Ai yadda zan kaza wuri na. Yo, in mun yi laifi ne sai mu zauna kawai muna da gwamnati haka nan salin alin alami daga koma ka tara kila ya hasada da ɗan baƙin ciki, mu ƙyale ka kawai ka zo ka anshe mana mulki. To duk ma da zamu yi kulle kulle inda gida zai zauna lafiya, mine ne laifi? Ai ita ce ake ce mu siyasa. Ya za ka yi kamar da wani wanda bai san kai ya soka?
Amma an ce in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to kai ma ka shafa mana ruwa.
Ai mu a ruwa muke, tsunduma cikin kogi muke, saboda haka nan babu yadda za a yi wannan wutar ta same mu. Da yardar Allah, da yardar Allah, jihar Katsina kusan in Allah yarda ina baka tabbacin jam'iyya ɗaya zaka iske nan da 'yan kwanaki, ba dan koyo saboda gamsuwa. Kuma wanda zai tsaya bi wancan shirita, ka je dan majalisar wakilai kana takara mutum biyu na yi a jam'iyya da ba jam'iyyar gwamnati ba. Mu ko tun da aka zo aka bi duk wani procedure da ake bi na cin zaɓe ko kuma na yin primaries, jihar Katsina yadda muka yi. Su ko har yanzu suna tabbacin ba a yi primaries ba, suna tabbacin ba a yi kaza ba, suna tabbacin ba a yi kaza ba. Ko sun ci zaɓe, jagororin sun ce wahalar banza za a yi. Duk wane ne shugaban jam'iyyar adawa yanzu a jihar Katsina? Yanzu nake ji, ban tabbatar ba, an ce ɗaya daga cikin su ma ya koma wata jam'iyya mai zuma ko mai kudan zuma, wata ta ya koma nan. Duka abubuwa sun zama shiri ta, babu wata jam'iyya ta kirki sai APC. Saboda haka nan dukkan su muna roƙo su dawo su zauna cikin mu, a zo a gyara. Malam Dukku ba wani mutum bane mai wuya kai.
Ɗan siyasa ne daga grassroots wanda ya fara daga chairman, yayi kaza, yayi kaza. So duk inda ake ganin kurakuran shi, in kai baka isa ka gaya mai ba, mu ka gaya mu gaya mai, saboda mu soyayya ta haɗa mu ta tsakani ga Allah da shi. Ba irin gyara da in muka gani a ce ba mu iya tunkare shi. Kowa ya san mu, ya san in aka ce gyara ne na tsakani ga Allah don a samu daidaito, muna iya gaya mashi, kuma yana ƙoƙarin ya gyara.
Alhaji Bala Abu Musa, jam'iyyar nan taku ta APC lokacin da ta fitar da 'yan takara an yi zargin cewa kamar kun yi ƙarfa-ƙarfa, kun sanya waɗanda kuke so ba waɗanda suka cancanta ba.
A to wannan wurin ku ne 'yan jarida muke ji kawai don ku samu aikin yi, amma dai a ce an yi karfa karfa, shi wanda inda aka ce mutum biyar ko mutum huɗu na neman mukami, dole sai wani ya samu, sai wani ya rasa. Wasunsu dalilan da suka sanya suka rasa, Allah shi ke kaddarawa. Shi mulki da kake kallo kwanaki ke gare, yadda ka san kwanakin rayuwa, kowane in ya zo lokacin shi ko ba dalili sai ya kai ka bar wurin. Wani kuma sai ka ci yanzu ba akwai gwamnan da yadda aka ci zaɓe ana jibi rantsar da shi ya rasu, sai ka ce shi karfa karfa aka yi mai aka kashe shi. Allah ne. To da haka da mu duk nan jihar Katsina kusan waɗanda ke takarar nan musulmai ne. Kowa ya san ba wanda Malam Dikko ko jam'iyyar APC ke iya ba mulki sai dai sanadi. Sanadi kuma ya zo ya nuna cewa a'a, wane ya haƙuri, ko kayi so uku ko kayi so biyar, a'a, duk da mutane a ba wani dama. Kai ma da ke bisan za ka yi alfahari a ce da lokaci na da raina da lahiya na sauka na ban ma wani. To daga nan ne za a iya ganewa shin shi za mu sake waiguwa abin da na yi mutane tun da raina za su iya bona ko kuma za su iya ba. Amma ka nace ka ce kai dole sai kai a yau, to ina ganin ba laifi ba ne. Ko muna ta lallashi, muna dadduwa a tsaya. Gwamnatin bingiwa ce. Kullum ina buga misali, gwamnatin bingiwa ce. Hana ka firamare ba shi ba ne ƙarshen rayuwa. Na sha buga misalai iri-iri na wanda ya faɗi firamare amma ya tsaya aka yi da jam'iyyar da shi, yanzu mukamin da ke gare shi bai so ba zai kwata ya ƙara koma ga wancan takarar ba. Nukan mukani da aminai na manyan masoya na irin Turaji, takarar ciyaman ya tsaya na Rimi, Allah bai bashi ba a lokacin. Yanzu shine kusan duk ciyamomin da ke jihar Katsina ba wanda ba zai ce mai ranka ba. Jabir Tsauri tsaya takara a Kuri, Allah bai bashi ba, da bai hushi bai tsaya, yanzu shine ya ci of staff na jihar Katsina, kuma shine wanda ke babban mukami yanzu a Abuja. Me zai ci da takarar chairman? Saboda haka nan kowa ya tsaya ya ga me Allah ya tanadar mai. Mu dai muna shari'ar jam'iyya, duk wanda aka a zo a yi accommodating din shi, mu zo mu gani ya samu wani abin da zai ce kwamma ma da aka cire shi daga majalisa ko kuma aka sanya bai samu firamare saboda yadda Allah.
Yanzu misali idan 2027 ta zo aka kaɗa kaka a gangar siyasa, aka ce za a fara hawa duro a yi ma mutane kamfen, waɗanne ayyuka ne kake ganin cewa kila duk Radda ya yi ma al'ummar jihar Katsina da za ku je ku tallata shi domin a sake zaɓe ne?
Ai babu ward 361 da ba mu da aikin da za mu nuna mu ce ga abin da duk Umar ɗaya ko kuma gwamnatin APC ta yi. Dukkan jihar Katsina babu ward ɗin da za mu je mu ce ba mu da magana da za mu zo mu hidi. A inda babu shi mu da saboda
aikin da mutane ke so ne ko wanda gwamna ke so?
To duka abubuwa idan ma baya yiwa, kamar yadda nake gama kullum ka riƙa dunkula majority na mutane ake magana. Majority na mutane ake magana. A aikin da majority na mutane suka ba da, saboda ai people's budget ake yi, zuwa ake mutane a ce ku zaɓo aiki da kuke yi, kuma ka san an yi shi ko kwanan nan ƙarshen shekara sai da NCDP suka je suka yi menene sha'awar mutane, menene kaza. To ko a wannan wurin sai ka iske ana rigirgi, wani ya ce kaza ke so, wani ya ce kaza. To aka ga abin da majority ke so, kaga an kama an yi shi kuma mutane ya gamsu da shi. Saboda haka duk wannan abubuwan da kake kallo, mu wai matsala ɗaya in baccin ita da jihar Katsina ba mu da buƙata a ce sai mun yi kamfen ana yawo. Matsalar mu yanzu wadda muke fama da ita shi ya Funtuwa ta tsaro, ita kaɗai ce wadda ta sha alwashi, saboda duk abin da zaka ba makaho in dai ba ido ka bashi ba, to bai wani bai kin roƙonka. Saboda haka
duk ita matsalar tsaron wasu na zargin cewa kamar ta gagare ku, kun gaza yadda za ku.
Ai muna ta ƙoƙarin iyakai mu, amma dai har yanzu tana nan tana ci mutuwa ƙwarya. Muna ta addu'a da fatan alheri da duk abin da ake ana nan ana iyakai. Muna fata in Allah da ita ma za ta zo ƙarshe. Ai abin da kake kallo mu wata sa'a bara ko kuma shekarun baya da suka wuce, cikin ikon Allah dawa sai da ta kai ₦2,300, masara da ta kai, amma yau ga dawa ₦500. In ba Allah ba ke iya dawo da ita, ko da can an ce dawa za ta iya To taki ya kai nawa?
dawo tsada ko.
Taki yadda ya kai 70,000, yanzu yuriya 39,000 yake zuwa 40,000. Kaga akwai sauƙi, amma abincin ya yi ara. Da an yadda an ce abincin nan babu ranar da zai iya dawowa sauƙi, mutane suka yi ta sari, wasu suka ci bashin banki suka je suka sai abinci don mutane su tagayyara, wasu daga nan ma suka samu hawan jini saboda wancan abincin bai tsada ba. To Allah da ya maido da wancan hatsin a ƙasa ya dawo da shi da sauƙi, wallahi muna roƙon shi zai yaye mu wannan matsalar tsaron, kuma ita zama tarihi da yadda Allah.
An yi zargin cewa ko takin zamanin ma da aka ce an raba, kamar sai shahohi da mai kaɗai ku 'yan jam'iyyar APC.
Ai wannan mu in ma da wannan magana za a yi da ita muke kamfen da ita. Ai shi duk kowa ya sani Malam Dikko Umar da ƙungiya ko kuma wannan CDP din ya kawa, kowane sai an ta yi runwa, ba runwar da ba a kai buhu 60 ba. In kuma an kai ta, talakawan ke cewa ga yadda aka yi. Har ko anti corruption aka kawa yan CDP nawa aka zo aka tsare Saboda sun ƙara mataki ₦1000. NCDP waɗanda za ka zo ka gani, duk wata lakan nan yanzu da kuke kallo ana yan adawa na su maganganu, wallahi jin suke, amma sun san abin da duk Umar ɗaya na gaskiya da gaskiya, kuma kurakuren ɗan adam ba a cewa bai da shi, an san su, amma ba su kai daidan da ya ba. Saboda haka tunda daidan nashi ya yi, sai a yahi a ci gaba da mukama.
Alhaji Bala Abu Musa, kana daga cikin manyan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar Katsina. Akwai wani zargi da ake yi, ana magana cewa ku a jihar Katsina 'yan APC kun ce ba za ku yi daga sama har ƙasa ba, in dai Malam Dikko ya wuce to kowa ma ya faɗi. Da gaske ne?
Wallahi wannan magana ce irin taku, ni wurin kama na fara jinta, saboda duk wanda ke APC a jihar Katsina, ai mutum daga can kololuwa har sai mun dare ƙasa, in ma akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa sai mun kai, in kuma ana taɓo samaniya a jam'iyyar APC haka za mu yi ta. Duk maganganu ne na mutane waɗanda 'yan jam'iyyar adawa sun rasa magana fiɗi, sai a riga gaya musu irin wannan maganganun. Dan ni na taɓa ji gurin wani mai ɗan rubuce-rubucen nan na hauka, ana cewa ya ce wai ko Obi za a yi ko wane ne, me ne haɗa mu da wani Obi? Obi ma takara ke, mu ma san wani Obi. Mu da ke da Tinubu mu a hannu, Tinubun nan kuma duk abin da kusan gata da zai ma 'yan jihar Katsina wajen ba da mukamai mu, kusan minista nawa ke gare mu a jihar Katsina? Kana ne wai ba mu san abin da Ibrahim Masari yanzu ke yi ba dalilin Tinubu? Kana ne Hadiza Bala Usman wanda ake ce mai head daga gidan shugaban kasa, baka san abin da take ba? Hannatu Musa Musa ba minista bace? Muhammad Abu Ibrahim ba mukami ba ne? Mukami ya ba mu kusan guda 63 a jihar Katsina. To yanzu ka ce mana wai Tinubu, mu a shiya Hunto university maka shekara da shekaru muna nema, Tinubu yanzu ya tabbatar ita tana nan ta fara aiki. In ka bi hanyar Zaria zuwa ta sabuwar ƙasa zuwa nan, aiki yana nan yana nisa. Aikin da ya damu mu yanzu, gwamnan muke matsawa da a zo a fara aikin nan, shine wanda ya taso daga Huntuwa ya biyo Malumfashi ya zo gidan mutum ɗaya, da hanyar tashi daga Gwarzo ne Kano, da zarar an fara su, to mu a shi mu in baya ga matsalar tsaro baka da abin da za ka koka da shi kanmu.
Yanzu misali idan kuka je wajen kamfen, za ku yi mashi Bola Tinubu kamfen, za ku faɗi ma 'yan jihar Katsina cewa Bola Tinubu ya naɗa mukamai ne, don haka ku sake zaɓen shi, ko akwai wasu?
Idan har ma to mukamin, in ba sai an naɗa mukamin ake samun aikin ba, sai an naɗa mukamin ake samun abin arziki. Yanzu na cikin garin Katsina duk yadda za ka yi, an ba da minista, an ba da shugaban jam'iyya, an ba da kwamishina, an yi ayyukan hanyoyi, to me kake so kuma a yi?
Ya amma misali kila akwai ayyukan kila raya ƙasa da watakila wasu ke buƙata.
Ayyukan raya ƙasa akwai wanda dogon zango ne, akwai mai gajere, akwai mai tsakiya. Ba ka ɗaukar yanzu hanya ta taso daga Zaria zuwa cikin Katsina ka ce za a iya gama ta cikin wata 2 ko shekara guda. Kai ka san labari ne, amma in ka san an ba da kaga ana yi, hankalinka zai natsu, ka san cewa lallai Tinubun nan ya zo yana yi. In aka ce university ɗin nan ga can ana aiki, bai yiwuwa cikin wata 3, cikin shekara guda ka ce an gama ta, amma kai ka tabbatar da cewa ana yi. Yanzu hanyar Abuja tun lokacin Janar Buhari ake yin ta, har yanzu yi ake. To ka ce gwamnati ba ta yi wani abubuwa. Saboda haka nan jihar Katsina, mu dai yan jihar Katsina wanda ke jam'iyya, wanda kuma ke kallon abubuwa da ido na basira, wallahi APC za mu ci zaɓe cikin sauƙi da yardar Allah.
Amma mafi yawan talakawan Najeriya sun ce su kawai yaren da suka yi fahimta shine gwamnatin Bola Tinubu ta ce ta dawo da tallafin mai ko kuma ta fito da waɗansu hanyoyi da za su sauƙaƙa musu rayuwa.
Ito hanyoyi da aka zo za a sauƙaƙa ma rayuwa, yanzu ba ga dawa da masara da sauransu, duk ba sauƙaƙa ma rayuwa ba ce?
Amma dai amma dai yanzu Man yana da tsada in ji wasu.
Dawa ₦500 take a tiya. Mai na da tsada. To kuma shi dan adam yanzu nan kai kila dan baka je, mu je wanda suka je aikin Makka bana su ga nawa suke shan mai a Saudiya, kuma ƙasar da ke da man. Nawa muke sayan suwan mota wanda zaka sha a Saudiya, riyal nawa yake? In ka kamanta da riyal ɗin da ke Saudiya da nan wurin, ko kuma masu tafiya umara. Shi waɗannan Najeriya a nan ƙasar ne yake wannan kukan, amma da ya ƙetara nan Nijar da an ce mai abu kaza ke ko tayawa bai yi tsako ya mika, amma in nan ne yake kokawa ya ce an yi kaza. So duk wanda ke taya umara ko aikin Saudiya a bana ya tambaya, ka tambaye shi abincin da yake ci da a riyal nawa, yanzu nawa yake cin shi. So wannan abun duniya ce gaba ɗaya, ba wai Najeriya bace, ba Tinubu ba ne. Amma in ka auna da abinci mu na talakawa wanda muka yi ci, gero, masara, dawa, shinkawa, kowa ya sani, ko ba ƙauna Allah ka san wannan abun farashin sa ya ragu kuma ana samun sauƙi.
Kuma gwamnatin ku ta APC ta ce kamar ta yi ƙoƙari wajen inganta tattalin arzikin Najeriya. Ta wace fuska kake ganin wannan inganta tattalin arzikin yake amfana talakawan da ke cikin Najeriya?
Yo gashi jikinka, tunda yanzu na tabbata a garin Kujani ginin da aka yi sabbi na bulan siminti ba su kirguwa ba. Duk garin ku yanzu ba mai sa ƙasa ya jera da ya danga irin wanda muka taso. Ai yana cikin karuwar arziki. In ka zo garuruwan mu ana ba kuɗin siminti na 12,000 ko dubu na gini ake na siminti, a sai rodi a yi komi. Babu garin da zaka je ka iske an yi jinka, babu garin da za in gobara tashi sai a ƙirga gida 10 na masu danni a kece na gaba saboda gobarar nan ta zo. Yanzu duk an wuce wannan saboda ci gaban zamani. To kuma dan dai dan adam shi A Allah da ya kawo mu sauƙi.
Shi ma wannan duk Bola Tinubu ya kawo shi?
Bola Tinubu Allah ne.
DW Hausa Hausa Hausa.